To fa, jakadiyar Abaya ta aika wa Babiyana saƙon jan kunne. Rikici ya ɓarke tsakanin Y America da Mai Bakin Kiss. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Jakadiyar Abaya. To a halin yanzu fa ta fito a fusace bayan da ta ɗuɗɗurawa Babiyana Queen of Update buhun ashar. Inda a halin yanzu fa ana rikicin update, to sai ga fa wannan kuma rikici ya ƙara fitowa na jakadiyar FKD, ko kuma dai in ce Jakadiyar Abaya, tare da inda ta fito take kare Alpha Charles Borno. To a halin yanzu fa rikicin nasu ya ɓarke ne fa, inda ake ta ganin tamkar cewar fa ita Jakadiyar Abaya tana bin goyon bayan Alpha Charles Borno ne. Sannan za ku ga yanda rikicin Mai Bakin Kiss tare da Waya America ya ɓarke shi ma a masana'antar TikTok. Inda a halin yanzu fa muka hangi Khadija Mai Bakin Kiss da sassafe ta fito inda take ɗuɗɗura Waya America buhun ashar. Sannan kuma ta masa proud da cewa fa in dai ya isa shi shine ya kafe hotonta ya zage ta, to shi kuma wallahi ta masa alƙawari sai ta sa an masa shegen duka. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowar ka cikin wannan channel namu mai albarka, ka daure ka danna min subscribe, kana ka haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ga fayafayen bidiyon sai ku gane idan ku. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Gaisuwar musulunci ga mutanen kirki, mutanen arziki, waɗanda suka san darajar musulunci da musulmai. Na fito na yi magana, ko na ce na yi warning. Na zo na yi warning ɗin wasu karnuka wanda ake watsa musu tsaba suna tsatsaga. Na zo na musu warning ne. Na zo na ja kunnensu ne. Da Hajara kuke faɗa, ba da sai da Alfa ba, me ya faru? Na kun fara kafa Alfa ko? Kuna zaginta saboda kuna so ku yi trending ko? To Alfa ba sa'ar yin ku bace ba. Ita uwar taku, uwar taku, ita ma kanta Alfa ta fi ƙarfinta wallahi. Kira ga babban murya ga uwar taku wadda bidiyon ta ya fita kun kasa yin magana a kai. Kun kasa kare ta. Ku sarakan fitar da update ɗin mutane ko? Kun kasa kare ta. And I challenge. Akwai wanda ya isa ya ja da wadda ta fitar muku, ta fitar da bidiyon ko ta yi me aka ce ta ƙara yaɗa shi? Akwai wanda ya isa ya ja da ita? To enough is enough. Enough is enough. Kaka ga ina murmushi da wannan kyakkyawan fuskan nawa. Na rantse da wanda ya halitti sammai da ƙasai. Duk wanda ya kuma fitowa ya kafa Alfa, sai na masa rashin mutuncin da bai taɓa tunani ba. Idan kuka yi bidiyo ɗaya akan Alfa, sai na yi bidiyo biyu akan uwar taku. Aikin banza, aikin wofi. Har akwai abin takaici ma da ya ƙare a gindinku saboda kun rasa abin magana. Kaya suna ta sauka, murudai suna ta amfana, awwam suna ta amfana, ana ta sadaukarwa da murudai suna ta amfana. A wannan ai dole a bada sarautar uwan murudan, ta cancanta. Eh, ga murudai suna amfana. Ku saboda ɗamsul basirata ne ku ba ku san ku fito ku mata magana ba, a'a, ko ku je ni na tsokale muku ido. Wallahi na ƙuna, na ƙuna. And na gaya muku, kada wanda ya ƙara kafe Alfa ya magana a kanta. Mu mun fi ƙarfin ku wallahi, sai dai mu da uwar taku.
Mun fi ƙarfin ku, sai dai mu da uwarku. Har gaban abada mun fi ƙarfin ku. Wallahi sai dai mu da uwarku. Kuma shege ka fasa. Shege ka fasa. Idan kun cika 'yan halak cikin uwarku da ubanku, ku ƙara yin abin da na ce. Duk bidiyo ɗaya, wallahi mu double muke. One video, two video. This is the last warning. Wadda ba kwa so a taɓa, an taɓa ta. Wace ce ita? A cikin masu kuɗi wace ce ita? A cikin sarakuna waye ubanta? A cikin 'yan siyasa waye babanta? An faɗa. Dukan ku 'yan kutumar uba tsinannu wanda ba su da abin yi. Sai dai ku je ku samu update ɗin mutane, ku zo kuna cewar sai sun ba ku kuɗi. Durin uwarku, da in ɗauki ₦5 in ba ku, na rantse da girman Allah, wanda in ɗauki ashana in cinna kuɗin wuta wallahi. 'Yan wahala. A haka za ku ƙare. Shi yasa ai Ubangiji ka ci gaba da tonawa dukkan wanda yake tonawa ɗan uwansa musulmi asiri. Wallahi ba ki ga komai ba. You never see anything wallahi. Wallahi you never see anything. Kina tunanin wai zaki tona wasu asiri wai ki sha banza? Wallahi ƙarya kike yi, ƙarya kike yi. Wallahi ba a halicce ki ba. Shi Ubangiji ya haramta zalunci kuma ya sanya shi abin haramci a gare mu, kuma ya ce kada mi. Kina tunanin ke zaki zalunci wani ke ki sha? Addu'o'in bayin Allah na waɗanda kika zaga, kika zo kina kai ƙarshen tika tiki tik. Yau na ga wani bawan Allah, baban Gawuna, ya fito yana cewa gawa ma baki batta ba. Gawa sai da kika fito, mutum ya rasu kika fito kina aibata shi. How dare, how dare? Haba da Allah. Kuma sannan wai a ce za mu ɗaga miki kafa? Who are you? Wace ce ke? Me kike da shi? Me kika taka? Wace ce ke? Ba kowa bace ba, ba face kowar wake wallahi. Idan kina ganin yaranki suna taɓa Alfa, hajar ta Alfa, ni zan iya komai akan Alfa. Ina ce komai, ina nufin komai. Na rantse da mahaliccin sammai da ƙasai, duk wani ɗan kutuma bura uban yaron ki da ya kuma fitowa ya ƙara kafa Alfa, sai na ci durin uwarsa, sai na ci durin uwar mamansa, sai na ci durin uwarku gaba ɗayan ku. Ai ba hauka ake ba. Mahaukatan banza, ba ku da ilimin boko, ba ku da ilimin addini, sai aikin update, update, update. To update din ai a gindinku ya ƙare. Waye asirinsa yake tonuwa? Naku ne yake tonuwa. This is the last warning. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Dukkan wanda ya ƙara kafe Alfa ya ce zai magana a kanta, to Alfa ta fi ƙarfinku wallahi. Uwar ta kuma, uwar ta kuma ta fi ƙarfinta wallahi. Uwar ta kuma ta fi ƙarfinta. Na rantse da Allah. Ku kiyaye mu. Ba kun je kun yi abu, kun zo kuna cewa a ɗauki kuɗi a baku, kun ga mun ja, kuna ganin cewa ba mu da bakin magana. Yadda Allah ya tsaga muku baki, ya tsaga mana yadda za ku iya zaran magana ku furta ta. Fiye da haka za mu yi wallahi. A gaban kowa za mu iya fitowa mu ɗaga muku yatsa. Kun ja, mun ja. Ma ga waye zai tsinka zaren. Na ce ma ga waye zai tsinka zaren. This is the warning. Tun daga saman uwar taku har ku karnukan farautar wanda ake jefa muku tsaba kuna caccaka. Mun fi ƙarfinku, mun fi ƙarfin uwarku. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan kuma kunne bai ji ba, mu zuba shege ka fasa. Na cewa shege ka fasa.
Wai ni wai America zai ce wai wallahi ba zan iya kafe shi ba saboda tsoron shi nake ji. Wai America, ko mahaifiyar da ta tsuguna ta haife ka ce ta buɗe gindi ta saki update guri yana ta haka yana rawa yana leto dan mai cin uwarka. Wai America, kare dan karya dan luwaɗi mai cutar kanjamau, ba ni na faɗa ba, yayyanka ne da uwarka suka ce HIV ce da kai, saboda haka ka shafa matarka ma. Ita ma yanzu hararramu mutuwa take, wuyanta duk ya cije haka. To dan gutsun uwarka, Ko gindin uwarka aka saki update ɗinsa sai na kafe shi a TikTok dan mai cin uwarka waya America bale kai. Na kafa inda suka ci uwarka, kuma inda suka ci uwarka ma sun yi su ganni, ya za a yi su gani? Ba a gani na ai ni sawu ce ni, sawun keke kenan, ba a gane gabana. Eh, sawun keke kenan, in ci uwarka kuma kai ta nema na ba ka gani ba. Akwai saɓani, yaro babu tambaya ganganci. Har kudu zuwa nake nemo tambayar tsarin jikina, wallahi saɓani dirne don gutsun uwarka. Kai ko za ka iya kamuwa tunda ayo aka shiga hotel ɗin da ke Kaduna za a iya cizgo ka nifa don gutsun uwarka. In ci gutsun uwarka, in ci gutsun wani naka, in tashi gutsun uwarka a kabari. Me zai faru? Dan bababbura uba tsinan ne, jaki jahili kare dan karya mai lalata 'ya'yan mutane. Allah ya tsine wa uwar da ta haife ka albarka, da ta haifo ta ɗigo manin bala'i da masifa. Ubanka ya ɗiga mata manin bala'i da masifa ta haife ka, kake ta cin 'ya'yan mutane. Alfarma annabi sai ka ci macen da sai gindinka ya dinga fitar da tsutsa da kwazazzaban ɗoyi. Ina masu buƙatar maganin nono ko na duwawu, ga lamba ta nan akan account, ku ɗauka ku yi magana a WhatsApp. Eh, faɗa na iya da wai America ne ɗan karuwa banda ku. Ku siyan abu ka zo yi abu zan siyan muku. Zan ci gutsun uwarka, zan zare wa gutsun uwarka golo.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga da yadda a halin yanzu jakadiyar Abaya ta fito ta aika wa Babiyana saƙon jan kunne, inda a halin yanzu fa wannan faifan bidiyo na jakadiyar Abaya ya ba kowa mamaki a masana'antar TikTok. Duk da dai an san jakadiyar Abaya ba wata abokiyar faɗa ba ce, to amma a halin yanzu fa tura ta kai bango. Bayan da ta fito ta ɗuɗɗura wa Babiyana Queen of Update ashar da kuma muƙarrabanta baki ɗaya. Sannan kun ga yadda rikici ya ɓarke tsakanin Wai America da mai bakin Kiss. Inda a halin yanzu su ma fa muna jira mu ga me zai faru zuwa gobe ko kuma dai zuwa anjima da yamma. In kuma akwai sauran wasu update update ko kuma labaru, za mu kawo muku su da ɗumi-ɗumi. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowarka a cikin wannan channel namu mai albarka, ka daure ka danna mai subscribe. Kana ka haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.